Ce ta sa a yau nake yin kuka. Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka. Komai aka ce akan ne ba sa ɗauka. Duna rikice an warware saƙar da na tufka. Kin yarda da ni, ni ma na yarda. Ba a san rai ba, gashi za mu rabe da juna.
Note ma na ara na wani, amma kuma ta ɓace. To yanzu mun haɗu da shi ma ban ma sanya za a ƙare ba. Ni kin gama matsin da wannan malamin yayi. Gaba ɗaya ni ban fahimci komai ma a ciki.
Ba za ka fahimta.
Bacci ma nake ji a ajin.
Na littafi na.
Kai, ni fa littafin nan ta ɓace, ban ma san inda take ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Kamar ya ba zai yi ba?
Ba zai yiwu ba in je in sha wahala in yi note ka zo ka ɓata min da shi ba. Tun a makaranta nake maka magana ka bani abu.
Gaskiya note ɗin nan ta ɓace, kawai ka yi haƙuri.
Wani note ne wai?
Basic science ɗin da yake cewa ara miki. Ta ɓace, kawai ka yi haƙuri.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu in ara maka in sha wahala yin note ba ka zo ka ce ya faɗi. Kawai ka biya ni.
Littafi ya taɓa cewa a biya dama?
Ba ya ɓacewa biya?
To kai yanzu baka da mutuncin da littafi zai ɓace a waje naka wannan?
Ai ba zai yiwu bane ba in sha wahalar rubutu ba ka zo ka ɗauka min, gaskiya ni. In so kake.
Kai, ka gani, gyara mun wuce.
Wallahi sai ka biya.
Ka gyara mun wuce.
Wallahi sai kai.
Bari mana.
Inda za ka.
Kai.
Ba ruwanki.
Ya
Ka rabu.
Wannan yaron da ya ara mun note ta ɓace shine yazo yana rina mun wayo.
To ya ba zai ma magana ba? Ina notes ɗin shi yake?
Ta ɓace.
Kai da na san ma ba ka faɗa
Kai in banda kasara da za ka yi, Rabiu.
Me ya faru?
Gaskiya wannan bai mai adalci ba. Ko ba gaskiya ba? Mutum ya sha wahala. Yanzu ka san me za a yi? Ka yi haƙuri. Zan ara ma notes ina, zan taya ka kai. Shikenan. Ka ba shi haƙuri.
Eh, ka yi haƙuri.
Amma next time gaskiya su ko kuma ba tare kuke ba a wannan kasara.
Mu je.
Ina raba su suna nema.
Mu wuce da Allah, ƙyale su.
In ja
Mu je.
Kai, ka ku je gaba ku ce zo small. Ka ku je gaba ku ce za ku faɗa ku tare da shi ko Wannan
Mu wuce. Wannan ɗan abin ne zai zo ya tare ni shi zai faɗa da ni.
Kan min nawa ba wannan jakan.
Khadija, har yanzu ba karasa gidan ba ne?
Malam, motar fa.
Ina ruwanka? Kai ka sai mu? Da Allah mana ɗan yi gaba da Allah, zan ɗan yi magana da.
Wa? Wa zai gaba?
Kai. Da aljini nake da kai nake magana, da aljini nake magana?
To malam, kamata ya aika mata magana tun a makaranta ba a hanya ba ai.
Okay, saboda kai baka ji ko? Zaka mu rashin kunya kenan.
Ba maganar rashin kunya bane, maganar gaskiya ne ai malam.
To shikenan, yi mu rashin kunya, ai jarabawa ta kusa ai ko?
Iye? Malam, ta nan kuma zaka bullo?
Zaka matsa koko?
Gaskiya malam, sai dai kawai na matsa na bada taku uku kawai.
Ka matsa na gaya maku.
Ai nan yayi.
Khadija, na zo wajen ki. Abin da ya sa ban yi miki magana a makaranta ba, saboda na ga kaman za mu fi samun natsuwa. Ina son gaya miki wata magana guda ɗaya. Ya kamata ke ki sani cewa ni ina son ki. Kuma ki sani cewa fa san da nake miki, ni ina so ne in aure ki. So na tsakani ga Allah nake miki.
Dakata malam. Kakka manta da cewa na gaya maka tun a baya irin son da nake ma Usman ko? To, ka saka a ranka ko a mafarki ba zan taɓa soyayya da kai ba, kuma ba zan taɓa son ka ba har abada.
Khadija kenan. Ina so ki sani cewa a yanda na lura cewa wannan yaron ba zai taɓa son ki ba. Saboda soyayyen da yake miki, ke kike son shi, ba shi yake son ki ba fa.
Ka sa a ranka in Allah ya yarda Usman sai ya so ni. Saboda shi soyayya da kake gani, duk mutumin da ya ce bai son ka, wata rana zai zo ce yana son ka. Wannan a rubuce yake. Hakan ni tawa kaddaran ta haka ta zo min, kuma ni na buga da na ɗauki.
Zo nan. Eh.
Gani.
Me kaga tamu?
A to malam, marin ka tai mana, waye bai ga marin ka tai ba? Amma malam, ya za ka mare ni? Me yasa ka baka rama akan ta ba?
Ina so ka sani cewa idan ka sake na ji wannan maganar ta fita a makaranta, wallahi ni da kai ne.
Ai wallahi inda kowa ya ji maganar nan ba shege ne. Sai dai koma me zai faru ya faru.
A Adamu sani, zo ka ji. Ai ba za a yi haka ba. Zo mana.
Sa hannu ka mare ni.
Kaga wannan ita kenan ta rage min wallahi. Amma ga shi wannan kaɗan abu nan.
Aba malam.
Ni dai abin da nake so da kai, kakkai da kowa ya ji wannan magana.
Aba malam, ai to me ta ma kalaman soyayya fa kuka yi da juna fa. Aba malam. Ba wani abu ai, kakka damu.
To shikenan. Na dai gaya ma.
To ba damuwa, ai ba wanda zai ji maganar nan malam, wallahi ba wanda zai ji.
Shikenan.
Suli, ka san me yasa na janyo ka lungun nan? Duk da dai ba ita ma ba kiranta ne ba. To duk dai karuwan mu ne. Kaga kai dai ba son zuwa makaranta kake ba, amma na rasa wani irin ƙwaƙwalwa ne da kai. Kana saurin ɗauka, kaf ajin mu ina ga ba wanda ya kai ka ilimi. Kar Aisha ta ji. So ka gane da Allah, ka ga da yadda exam ɗin ne ya matsu da Allah. Ka samu ka koya mana abin ne yadda za mu gane da Allah da mun shiga kawai za mu ba da
Bara mu fara. Speech organs nawa gare mu?
Speech organs.
Eh mana.
Speech organs. Speech organs. Eh to lokacin da muna JS2 68.
68.
41 ya ce.
Ok, an rage kenan.
Yaushe kai haka? Guda shida ne fa.
Guda shida?
Guda shida ne. Duba mana.
To Me su, menene su?
Ga su nan, lips, leɓe.
Eh.
Sai kuma akwai teeth na haƙora.
Haƙori na sama ne. Ko da wani ɗan abu ne a nan wurin musamman. Yawwa.
Yayana fa na zo wajen ka ne.
Ke kullum kenan nema na, nema na. Menene da Allah? Aba. Karatu muke da Allah.
Bai wuce akan maganar Usman.
Usman. Me yasa yake damuna da maganar Usman ne fi sabilillahi? Kai. Wani kaɗai ne a makarantar nan fi sabilillahi? Ki je ka dinga zuwa kina samun wasu mana. Ni kaɗai za ki zo kina ta samun kan maganar Usman. Ni ba na gaji fa da wannan hayaniyan ki da ke da Usman ɗin nan. Maganar Allah kenan. Kin ga karatu nake, jarabawa ya kusa zuwa nan wurin. Idan jarabawa ya zo, ke gwara ki kina da abin da za ki rubuta. Ni kuma ba irin ƙwaƙwalwa na fi sabilillahi. Haba da Allah.
Kai ma ka san in ban zo na gaya maka ba, wa zan je in gaya maka?
Ba ki da ƙawaye ne?
Kai ne fa amininsa. Kullum fa kuna tare.
Kuma da wannan dan wannan dai.
Dan Allah yayana ka taimaka, ka min magana. Ko da a ce zai so ni, ko na yini ɗaya ne.
Shi kenan. Abin da zai faru yanzu, ki je kawai zan mai magana kawai, zan mai magana. Amma magana Allah ni na fara gajiya ne da wannan abubuwan na kike da Usman. Da haƙura kika yi ma ni da zai fi.
Kai kana ta maganan jarabawa ne, ni yanzu ma wallahi ba ta jarabawa nan nake ba, ni na gwammace ma faɗa akan jarabawa ne in dai Usman zai karɓi soyayya.
Babban jarabawa ne fa na fita. Baki damu ba?
Na sani, ni yanzu ban da babban wata jarabawa in ba dai ta Usman ba.
Shi kenan, shi kenan. Ba damuwa, zan mai magana.
Kuke ta zama ma kuke na karatu.
Zan mai magana shi kenan. Hauwa, anya yarinyar nan kwakwalwanta bai taɓu ba kuwa?
Sai
Ya kamata fa a je a gaya ma iyayenta fa. Saboda yana ganin ba ita kaɗai ba ne wallahi tallahi.
Laifin ƙwaƙwalwa ba ne, so ne, ka san so yanda yake.
To wannan wani irin soyayya ne wannan haka fi sabilillah? Mutum baya son ki, baya son ki, amma kuma ba damuwa dai. Sai Allah ya ci gaba mana.
Wane?
Okasha mana, wai cewa yayi in gaya miki wai yana son ki.
Ya ne?
Lafiya ƙalau. Dan Allah Adamu. Dan Allah.
Ke wallahi ban da kuɗi, ban da kuɗi, wallahi ban da kuɗi.
Ni ba kuɗi ne ya kawo ni ba. Lokaci ina so ne kai ka tashi, ina so ne magana da Okasha.
Tashi.
Dan Allah magana ne za mu yi muhimmanci, ka ɗan ba mu wuri. Ina so in magana da shi.
Amma kin ga karatu muke da shi ko?
Abba, kar ka damu, kai mutumi na ne, ana tare, zan koya maka, kar ka samu damuwa.
Za ki koya mu?
Dai ni ce, kar ka damu.
Shikenan abokina.
Abokina, ka tsaya mu karasa abin nan mana ko?
A to ai za ta yi magana da kai ne, baran ba ku wurin kawai.
Yawwa. Yawwa mutumi na, ana tare.
Ka fa ga dawo, ka dawo on time da Allah. A'a. To ai ba sai kin zauna ba, da kin karasa magana ki a tsaye mana ko? Yanzu kina nufin ita Hauwa ta gaya miki wannan magana?
Tabbas Hauwa ta gaya mini kuma ina son ka.
Nake ta maka magana, Usman.
Khadija, ke wata kalan mayya ce. Ana soyayya dole ne, na ce ba na son ki, dan Allah ki ƙyale ni mana.
Usman, ya kamata ka san irin san da nake maka a cikin zuciyata kullum ƙara ƙaruwa take yi.
Khadija, ya kamata ki sani cewa tsanarki da na yi kullum ƙaruwa take a zuciyata. Dan Allah ki ƙyale ni mana, ki yi zuciya mana.
Usman, dan Allah Usman, Usman, ina son ka.
Aba Usman, Aba Usman.
Ke ba na ce kake sake ce min kina so na ba? Didan da kika sake ƙara fita min kalmar so, hannuna ba zai gaji da din marin ki ba. Wawuya kawai mara zuciya.
Ba zan taɓa iya daina son ka ba, Usman. Yau zan nuna maka irin son da nake maka, Usman. Zan iya kashe kaina, Usman.
To haka ake, sai ka bari a hankali a hankali nan ka fara su.
Usman! Wallahi akan san ka zan iya kashe kaina, Usman.
Da Allah ki kashe, da Allah ya guri, da Allah Khadija.
Me yasa zaki sa wuka a fuskarki? A ciki ya kamata ki caka. Da ba kin mutu da na wuta, dan na tsane ki, ba na son ki.
Soyayya halitta ce, sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta
Makaranta tun da za a ce ba a gama girki ba. Haba da Allah. Khadija. Me yake a nan wurin kuma? Ke da an je an gama miki treatment a asibiti, abin ki wuce gida, me yake a ƙofar gidanmu?
Yana tun ɗazu nake nan a zaune nake jiran ka, in ga fitowanka.
Kike jira na?
Ka san ba zan taɓa iya tafiya gida ba in ban ga Usman ba.
Aba Khadija. Aba, ke da muka je asibiti aka miki treatment din ciwon nan naki. Abin ki wuce gida kuma kin zo ƙofar gidanmu kina maganar Usman. Fi sabilillahi. Aba, wani irin Usman da Allah.
Yayana, don Allah ka taimaka ma rayuwana. Ka tausaya ma wannan zuciya. Ka ga Usman, ko da a ce zuciyata za ta yi sanyi.
Khadija. Haba dan Allah, ya kamata ki makanki faɗa, Khadija. Wulakancin yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, na citta daban, na wane ne daban. Khadija, ki makanki faɗa mana, ba ki da zuciya ne, Khadija?
Yayana, in ban ga Usman ba, ba zan iya komawa gida ba. Ina so in kalla ko da a ce fuskar shi ne. In kalla cikin ƙwayan idon shi. Ko da a ce zuciyata za ta yi sanyi.
In kika yi haƙuri, In kika yi haƙuri, gobe za ki zai zo makaranta ya ki gan shi daga nesa aiko.
Ni ba sai mun je makaranta ba, yau nake so in gan shi.
Ka gaskiya ni ba zan iya kai ki gidan su Usman ba, kawai ki yi haƙuri ki je gida dan Allah, Khadija. Saboda ko da na kai ki, wallahi ƙara wulaƙanta ki zai yi wallahi.
Ni duk wulaƙancin da yake min ni ba na gani face illa zuciyata daɗi take min. Zuciyata ba ta jin haushin Usman.
Daɗi take miki zuciyarki?
Eh.
Khadija, dan girman Allah. Kana je ƙasa dan Allah Khadija, dan girman Allah. Ki yi haƙuri dan girman Allah, ki sa ki je gida da Allah. Gobe sai ki gan shi aiko. Kin ga na je miki har ƙasa dan Allah.
Yayana, don Allah, dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka min zuciyata. Ka nuna min gidan su Usman. Ko da zuciyata za ta yi sanyi.
Khadija, abu ɗaya da zan iya miki. Ba zan iya raka ki gidan su Usman ba. Sai dai in kwatanta miki gidan su Usman. Sabida idan har muka je da ki, ba zan iya jurar ganin irin wulakancin da zai miki ba.
To shikenan, na yarda yayana, ka kwatanta min gidansu. Ni ko da na je ya wulaƙanta ni, zan ji daɗi. Ba zan taɓa ganin baƙinsa ba a rayuwana.
Za ki ji daɗi?
Har abada.
So gida na 10 nan shine gidan su Usman.
To yayana, na gode.
Kin gane? So da Allah Khadija, idan kika je da Allah, duk abin da zaki yi, ki yi shi daga nesa nesa.
Ni na gaya maka ko me zai min, ni ba zan ji komai a raina ba face farin ciki. Na gode. Na gode sosai.
Khadija, sai da Allah ba ki ragowar biskit ba da Allah. Na kaman abin da ya faru kamar kin sai biskit.
Ba komai. Wallahi biskit ɗin, sauran biskit ɗin da na rage, Aisha ne ta ɗauka ta cinye a makaranta. Amma ka san menene? In na zo makaranta gobe da chocolate zan kawo maka. Na gode sosai.
Ya riƙe.
Ya ce na har gida za ki biyo ni? Wawu ya kawai mara zuciya, ba taɓa ganin dabba mara zuciya sai ke ba. Idan na sake ganin ki ƙofar gidan nan, sai na miki mugu rashin mutunci ba ƙofar gidan nan.
Wallahi ba zan iya daina son ka ba. Ko me za ka ma a rayuwa?
Ba na ce ka ki ƙara cewa kina so na ba?
Wallahi ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba.
Kin ga, tashi ki ba ƙofar gidan nan.